Na farko, kamar yadda masu kallo suka sani ko kuma masu saurare na, sunana Mubarak Aliyu Sabo Yaro. An haife ni a ƙaramar hukumar Gire, a wani ƙaramin gari da ake kira Lainde Dan Fulani, a can ƙaramar hukumar Gire. A nan na taso, na fara makarantar firamare ɗina a wata makaranta, wancan makarantar na mahaifina ne, wato Sabo Yaro Academic da ke Vinikilang. To na fara makarantar, amma ba a can na kammala makarantar firamare na ba. Na zo na ƙarasa a Lainde Badrisa Primary School, inda daga nan na zo na tafi a Federal Polytechnic Mubi Yola Campus Staff a Secondary School, wanda ke kana sauka bakin gada. Mu ne first set a wancan lokaci a shekarar 2010. Daga nan na zo na gama JSS 1 zuwa JSS 3, na zo na tafi GDSS Bajabure, inda nan na kammala secondary school ɗina. To daga nan, tun da na taso dai, ni na kasance irin masu karance-karancen takardu haka. To a nan karance-karancen takardu ya sa na fara jin sha'awa na al'amura yadda ake gudanar da gwamnati, musamman irin takardu da nake karantawa wanda ya shafi irin na mazan jiya, na gwagwarmaya haka. Fara jin sha'awa irin na ga yau na shiga al'amura a dama da ni a ɓangaren gwamnati. To lokacin da na zo zan tafi makaranta, ina tare da mahaifiyata, irin na nuna irin sha'awata akan irin waɗannan al'amura wanda na ba da misali akai, na ce na gudanarwa na gwamnati. To mahaifiyana ita kuma irin tana da sha'awa ta ga cewa yau ɗanta ya zama ɗan jarida, irin da tana ba mu misali, ta tana jin daɗi ta ji mutum an kira sunan shi haka a rediyo. To da ta faɗi haka, irin muna zaune ne haka da 'yan uwana, to sai ni irin kowa ya shiru, sai ni na nuna mata zan je yin aikin jarida, duk da cewa tun da al'amuran gudanar da gwamnati, in har ina son na yi suna da wuri, dole sai na shiga aikin jarida.
Lallai kuwa.
To sai na ce, to me yasa ba zan yi amfani da wannan dama na shiga aikin jarida ba? Kuma ga shi tun da mahaifiyata na samu goyon baya wajen ta, ina ga kaman abun zai zo da sauƙi. Sai na ce ma mahaifiyata a wancan lokacin, ni kuma insha Allah tun da haka kike so, ni kuma zan je na yi. To lokacin da na zo zan tafi makaranta a secondary, zan tafi jami'a kenan, na rubuta JAMB a wancan shekarar 2016. To lokacin da na rubuta JAMB, sai ban nemi mass communication ba wancan lokacin. Na nemi information technology, domin ina so in jan karanta shi ma fagen aika ba saƙonni ne da kuma fasaha. To sai na ce zan jan karanta a ATBU, jami'ar gwamnatin tarayya da ke can Bauchi kenan. To lokacin na zo zan tafi makaranta a wancan lokacin, na zo ban samu admission ba a shekarar 2016, amma mahaifiya da irin ta ƙara min ƙwarin gwiwa. Kafin nan a ce an iso wancan lokacin da ban samu admission ba, sai Allah ya mata cikawa sanadiyar hatsarin mota.